Hutubar mu na yau na kara jaddada mana nauyi mai girma da ke kan kowannenmu. Gabaki ɗayanmu Allah ya ɗora mana nauyi na mu tsaya ma addininsa. Mu ne yanzu ke raye, waɗanda suka tafi sun riga sun tafi. Ni da kai za a wa tambaya: wani gata kawa musulunci, wani rana kawa musulunci, wani gudunmawa kawa musulunci? Abun gori ne, abun zargi ne a ce kai in ka tafi ko kai in ka ki ba da gudunmawan da ya kamata ka bayar don musulunci ya sami ɗaukaka, kaki sai soke-soke da zarge-zarge na banza da wofi, kaki ba da gudunmawar a daidai lokacin da musuluncin ke buƙatar gudunmawarka. Kamar yadda a yanzu a wannan ƙasar inda ake nufa da mu, Allah ya tsare mu ya kiyaye mu, amma an kama tafarkin mayar da mu kamar yadda aka mayar da musulman Kamaru. An ɗauki hanyar yanzu, an ɗauki hanyar yanzu, domin a hakan Paul Biya ya yi ta wa Ahmad waye? Ahidjo ko? Ko ba shi ba ne? Ahmadu Ahidjo haka ya yi ta mai hidima da biyayya na fitan hankali, har yake ganin ba zai yaudare shi ba, ya mika mai mulki, amma ya mai wulakancin da har bayan mutuwarsa ba je da gawansa Kamaru ba aka binne. To tafarkin nan yanzu da aka kama da mu a yanzu, idan ni da kai da kowa ba mu tashi tsaye wajen kare mutuncinmu ba, namu sai ya fi na Kamaru muni. Dalilai na nan zuwa da zan zo mana da su ɗayan bayan ɗaya, insha Allahul Karim. Ina wa kaina da mu gabaki ɗaya wasiya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki da ya ɗora mana, ya kuma mana umarni da mu kiyaye su, mu kasance masu amana bisa ga abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu amanarsa, domin mu sani kowannenmu sai mun tsaya gaban Allah madaukakin sarki akan abin da kuma kowa ya gabatar, za a mai sakayya da sakamako a gobe kiyama. Kaga mutum abin da ya yi sakaci ya fi sai ya je yana ta nadama, kai to ya aka yi na yi kaza, ya aka yi na yi sakaci. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya koyawa masu girma. Ku tuna da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ma kowannenmu masu lura da kai komonsa, masu kiyaye ayyukansa, masu kiyaye zirga-zirgansa, masu kiyaye komai nasa. Allah ya sanya ma kowa su suna kididdige dukkanin abin da mutum yake furuci da shi na magana da kuma abin da kowannenmu ke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Daka kowa ya kiyaye abin da zai fada, kowa kuma ya kiyaye abin da zai aikata. Ya koyewa masu girma, lallai abin da ke faruwa a Yau ya zama wajibi akan kowane musulmi, don nauyi ne akan kowannenmu, ba mu yi ta koke-koke, me yasa za a yi kaza, me yasa ba yi kaza ba, me ya kawo kaza, me bai kawo kaza ba. A'a, dole ne matsalolin da ke faruwa da abubuwan da ake mana na kulle-kullen da makirce-makircen, ni da kai mu zamo waɗanda za su magance su, tunda muna raye ake waɗannan. Kar kowa ya koma gefe yana zargin wani, kowa da irin gudunmawan da zai bayar wajen samar da wannan al'ummar tamu a yanzu daga yanayi na matsaloli da muke ciki. Iyaye suna da nasu, su kula da gidajensu da ababen da Allah ya azurta su da su na 'ya'ya. Malamai su ba da gudunmawarsu a yayin da suke karantarwa a makarantunsu. Ɗan kasuwa shi ma yana da gudunmawar da zai bayar, matuƙar akwai ababen da yake yi na soge da yaudara da ha'inci a cikin kasuwancinsa, ya bari, gudunmawa ce. Ma'aikaci shi ma haka. Dole ne a kanmu a yanzu kowa ya fito da surarsa na ainihi na kasancewarsa musulmi a cikin mu'amalarsa, ya yi gaskiya, ya riƙe amana, ya cika alkawali da ke tsakaninsa da Allah madaukakin sarki, da alkawalin da ke tsakaninsa da shauran 'yan uwansa halittu, hatta da dabbobi, na kulawa da su ainihin kulawa. Lallai ga duk wanda yake lura da halayen musulman yau da musulman jiya, zai gane cewa akwai bambanci mai nesa tsakanin tabi'unmu da tabi'unsu, tsakanin halayenmu da nasu. A can baya amintattu ne su, masu gaskiya ne su. A yau mafiya yawan mayaudara ne, mafiya yawan makaryata ne. Idan har muka yi tambaya me ya kai mu ga lalacewa har wa'yansu ma in har aka ce musulmi ne kazanta ne, tabi'unsa ba abin da ke ciki da za ka iya yaba, mu'amalarsa zero, ya yi magana ya yi karya, wajen aiki ba daɗin gani. Me kai mu ga lalacewa irin wannan? Amsarsa na bayyane a fili yake. Don mun yi nisa, mafiya yawan kuma na kara nisa daga tafarkin nan mikakke da musulunci ya karantar da mu, ya zo mana da su, da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin su. Me yasa magabatanmu suka yi rayuwa na jin daɗi, na kwanciyar hankali? Me yasa suka yi fice wajen shugabanci da iya tafiyar da al'amuran mutane? Ayyukansu kuma ga nan daban yake. Kowannenmu ya zamana muna tambayan kawunanmu, ba kuma sai an nemi amsar ba, kowanne mu mun san amsar da za mu bayar, don ba ma tabbaka ababen da musulunci ya karantar da musu, wanda su ne kyawawa abin koyi. Aka turo mana jakada sukutum Ya zo ya koya mana, ya zame mana kamar madubi wanda za mu yi koyi da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau rikice-rikice da saɓani da kace nace da musu da gardama da hasada da ikudu shine fa ko da yaushe yake kawo raunin al'umma, shine kuma yake kashe al'umma. Ba yadda za a yi a ce makiyanmu su iya samun nasara a kanmu matuƙar muna a dunkule a waje ɗaya, matuƙar muna riƙe da hannayen juna, ba su isa ba. Amma mun yi sakaci, mafiya yawa mu kuma na cikin sakacin har wa yau. Wayannan makiyanmu kuma ba fa bacci suke yi ba, suna nan a farke dare da rana, su kulla wannan ya kwance, su kulla wancan ya kwance. Wannan kuma bai sa sun hakura ba, haka suke kashe abin da za su iya kashewa. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sai Allah ya ce mene? Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim min hasra. Siyasan makiyanmu su shiga tsakaninmu, su rarraba mu, su kacaccala mu, wannan na wancan, wancan na wancan, mu manta da juna. Inda za a jefa mana rikicin kabilanci sai a jefa, ku je kuna ta kashe juna, kafin ku farga sun yi nisa. Inda za su jefa bambance-bambance akida sai su jefa, kafin a ce kwabo sun yi maku nisa. Hakan suke bi, farrik tasud, raba tsakaninsu, sai ka yi abin da za ka yi kawai ka wuce. Mene zai hana mu riko da igiyar Allah madaukakin sarki? Mene zai hana mu aiki da littafin Allah madaukakin sarki? Shin ba ku ji ba ne abin da Allah yake cewa: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Kar ku zo kuna ta jayayya, kuna kace nace, kuna ta rikici a tsakankaninku. Daidai lokacin da kuke wannan a tsakankaninku, sai ku rarraba, wannan yayi nan, wannan yayi can, wancan yayi can. Wa tadhhaba rihukum, sai ƙarfinku kuma ya tafi ya ragu, wannan ya tafi da nasa, wancan ya tafi da nasa. Sai Allah ƙarshe yi mana wa'azi ce: wasbiru, ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna, inna Allah ma'a sabirin. Ya ku ‘yan uwa, ku kiyayi imaninku da yakininku, ku kasance masu confidence ga Ubangijinku. Shi mai tausayi ne, mai iko ne akan ya taimake ku, ya kuma kwaranye maku cututtukan da ke damu. Ku sani babu wani abu da yake gagarar Allah madaukakin sarki a ban kasa ko a cikin sammai. In ya tashi yi, ba wanda ya isa ya hana shi. Wayannan kwanakin halayen musulmai sun canza, suka koma daga ɗaukaka, su ne kuma yanzu a kasa. A da su ne a sama, a yanzu su ne kuma a kasa. Bayan girmamawa, musulmai sun zama abun tausayi. A da ko da yaushe su ne masu nasara, a yau su ne kuma ake galaba a kansu, ana karkashe su kamar kiyashi, ana Daga gidajensu da yankunansu, ana ruguza gidajensu, a mai da matayensu gwagware. Me ya kai musulmai zuwa wannan halin? Sun yi watsi ne da umarnin Allah madaukakin sarki, sai shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ma ya juya musu baya. Sun je suna neman ɗaukaka daga wanincin Allah, shi kuma Allah madaukakin sarki ya saka musu da wulakanci. Sai na Umar bin Al-Khattab yake cewa, Allah ya kara masa yadda, nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam. Mu fa mutane ne da Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka mu da musulunci. Don haka fa mahma btaghaina al'izzata bi ghairihi azallana Allah. A duk lokacin da kuma muka koma muna neman daukakar da wanincin musuluncin, ta sai kuma Allah madaukakin sarki ya zudda mu kasa warwas, kamar yadda halinmu ya kasance a yau. Wallahi, da mu musulmai za mu koma mu yi riko da addininmu hakikanin riko, ba yadda za a yi a ce mu zo a kasarmu, a yankinmu, a zo ana ci mana mutunci da ba kyan gani. Allah fa baya canzawa mutane yanayin da suke ciki har sai su ma sun miƙe wajen samawa kansu mafita na biyayya ga Allah madaukakin sarki. Da haka akan kowa mu dage mu yi gaskiya, mu yi riko da gaskiya a cikin zantuttukanmu da ayyukanmu. Kowannenmu muna duba zuwa ga mene zan gabatar wa al'ummata wanda kuma ya dace da tabi'ar ɗan adam. Kowa yana duban zuwa ga wannan. Wani irin labari zan je wa al'ummata da su wanda zai amfane su? Da wannan ne muke kira ga mai girma shugaban kasa, muna mai oyoyo da dawowa daga birnin Jos da ya je masu jaje na abin da ya faru ranar Lahadi cikin satin nan dai na kashe-kashen da aka yi. Dole ne ya je a matsayinsu na 'yan kasa da aka kai ma wannan hari. Amma ina shugaban kasa, ya kai mai girma, ka shiga aka yi kashe-kashe a Maiduguri a karshe-karshen Ramadana, a daidai lokacin da ake cikin alhinin nan da bama-bamai suka tashi, ka kama hanya ka kai tafiya zuwa ƙasar Ingila, inda kuma ba abin da aka ciyo mana sai bashi da za a kara inganta tattalin arzikin jihar Legas. Mutanen Maiduguri, ashe shin ba su ba da gudunmawa ba wajen zuwanka ko kasancewa kan shugaban kasa? Wannan shine abin da suka cancanta na sakamako da sakayya da za a musu. Mutanen Jos ne a yanzu su ne masoyanka? Da ka yi riko da hanyar da ka bi Allah ya ɗora ka akan wannan matsayi, ka tuna da baya, ka tuna da halascin da aka maka, ba ka da nadama da kokowa da kowa wajen sake neman a zabe ka. Muna kara kira kamar yadda muke kira ko da yaushe a game da abin da ya shafi shugaban hukuman INEC, ba zai mana adalci ba. Mun fada kuma muna kara fada, matsayinmu har gobe kuma a kansa a sauke shi. Daga cikin abubuwan wancan lokacin da malamai suke ta farfada, 'yan siyasa sun yi shiru, ba mu ji sun ce komai ba. Amma yanzu da aka dan mare su, me faru? Haka an farfado. Da tun wancan lokacin an haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da cewa an cire shi, da ina ganin cewa yanzu ya zama tarihi. Abubuwan da muke ta jin tsoro daga wannan ciyaman na INEC sun fara fitowa. Ba zai yi adalci ba, don bai yi kama da mai adalci ba.
Ya kuma nuna a fili, kamar yadda muke ta fada, na abubuwan da ya rubuta da hannunsa ya kai wa Majalisar Dinkin Duniya ko ya kai wa Amerika cewa ana menene kisan Kiristoci da suka da yawa Shehu Usman bin Fodiyo. Muna nan muna kallonsa. Shugaban kasa ya ɗore mai gindi, ya ce cikin loyoyinsa ne, shi kuma ya yarda da shi. Mu ba mu yarda da shi ba, ko Allah kuma bai yarda da shi ba, kuma sai mun ga bayansa insha Allah. Yanzu an bullo ana shirye-shirye sabunta katin zabe, ba wayanda za a masu sabon rajista ba, revalidation na voters card. Hanya ce aka ɗauko na cin mutuncin musulmai na Najeriya, musamman 'yan arewaci. Ba kun ce kuna da yawa ba? In ana maganan inda kuri'u suke a arewa ne, to an ɗauko hanyar karya ku. Domin tun shekara 2010 da aka fara rajistarin masu zaɓe, mun tabbatar akwai wanda suka rasu. Ya kamata a sabunta, ya kamata a sabunta. Amma abun da ake ta yi shekara 10 yanzu ya fito ya ce cikin kwanaki 44 za a sabunta wannan. Sati ɗaya a rumfunan kada zaɓe, kwana 7 za a yi, a yi kwana 7 a ward level, a yi kwana 30 a local government. Mutanenmu ne kuma ke da wannan sakacin. A da sun ce mana har da dabbobinmu na aka wa rajista, da yanzu suna neman tabbatar da hakan. Muna ji jita-jitan wai ba za su yi amfani da wannan sabunta katin zaɓe ba a wannan zaɓuɓɓukan da ke tahowa, kuma karya ne, yaudara ake so a yi. Ba mu yadda a yi ba. A yi revalidating ɗin katinan kowa lokacin da aka zo kada zaɓe. In ka je jefa kuri'a, ga katinka. Kaga kamar ne yanzu lokacin can da na yi rajista, kaga wannan gemu ba fari, duk fresh ne, fresh. Yanzu kar mashin ya je, gashi sun zama fari, amma wannan fari na tulare na ba na tsufa ba. Allah sa kun gane bayanin nawa. Na ga wadansu wani yana kallo na, wannan farin ba na tulare ne, ba na tsufa ba. Fuska ta yadda yake a lokacin ya bambanta da yadda yake a yanzu. Haka babu laifi a yi revalidating. Ina fata muna fahimtar wannan. Amma don sakacin mutanenmu na farko, na biyu, dukkanin yankunanmu, ina ke da zama lafiya, ina ke da kwanciyar hankali da za a iya zuwa cikin 'yan second kowa ya je sabunta? Wannan aiki na revalidation kuma ba aikin kwanaki ba ne, abu ne da ya kamata sai an ɗau shekara 2 zuwa 3 ana ta yi, ba yanzu da ake ƙoƙarin za a yi zabubuka ba ne ya kamata a yi. Hanya ce aka ɗauko na wayanda suka je suka yi validating, wayanda ba su yi ba, wanda dama ba za su yi ba. Kaga a Kano masu jefa kuri'a waɗanda suka yi rajista suna da miliyan 5 da wani abu. To ina tabbatar maka wajen revalidating ɗin nan ba za a samu miliyan 1 ba ko na makamantar haka. Ga yana an dabaibaye mu da yunwa, ta sabunta katin zaɓe za ka yi ko ta zuwa kasuwa neman abinci? Hanya ce da aka ɗauko. Da haka hukumar zaɓe INEC, muna jaddada kira gare su a jingina wannan al'amarin na sabunta katin zaɓe a yanzu har sai bayan zaɓuɓɓukan masu tahowa.
Da haka kai ka lura da makirce-makircen da ke kwance a ƙasa, don ni da kai ne kuma. Daga nan, kaga in aka yi hakan, aka zudda mafiya yawan kashi 75 cikin 100 na yawanmu. Wayansu sai ranar zaɓe in ka je inda ka saba kada zaɓe, sai a ce ba sunanka. Cikin ku 100 kun tafi, a ce mutane 10 ne kaɗai za su iya kada zaɓe, shauran 90 ba za su kada zaɓe ba. Me zai biyo baya? Me zai biyo baya? Da haka, mai girma shugaban kasa, a sake lale, mun hango hatsari, a mana adalci. Kuma muna kara jaddada kira a cire mana wannan shugaban na INEC. Domin structure ma yanzu na INEC, wayanda suke daraktoci, idan ka yi googling na critical department a cikin INEC, ba mutanenmu ba ne. Ku je ku yi googling INEC ku gani. Akwai matsaloli. Zan dakata a nan, kuma mun ci gaba kenan, insha Allahul Karim. Duk abin da za a ce da musulunci ne, to gara a ce ba ma raye. Wannan kuma an fito da yanzu, ko a mutu, ko a me, ko a yi rai. Idan ka yadda, sati mai zuwa zo man da katin zaɓen kan gani. In ka yadda, don zaɓen 2015 da zaɓen 2023, ina kara jaddada mana, somin taɓi ne akan zabubukan da ke tahowa a nan gaba. Idan mutum yana da gwamnoni 30, jihohi 30 kenan, menene abin tsoro inda gaskiya ne? Sannan kuma mai neman ya zarce ya fara da wayannan policies ɗin na takura da matsi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.
الله.